Sai ce in sake shi, sai na ce mai ba ruwan shi, bai san me ya haɗa mu da shi ba. Abokina ne kawai, ƙyale ni da shi. Sai ya nuna ai ƙarya ne, a ɗauko mai kokara cikin ɗaki. An ka je an ka ɗauko mai. Hannuna na ga wancan haka na riƙe shi, sai fara bugun hannuwana duk sai da kokarar ta kare. Wannan hannun ma an ka kwance shi.
Mutanen da suke zaune a jihar Zamfara, musamman jami'an tsaro, dama an yi su ne bisa ga wasu dokoki na ƙasa, kuma mu kamu muna ta bisa ga dokokin na ƙasa. Sai mu diba mu ga abin gada an kai ya dace daidai da tsarin doka na ƙasa ko bai dace ba. Idan bai dace, me yasa an kai? Matsayinka na jami'an tsaro ka tsallaka mu dokar da ta aje ka, dokar da ka kula da kai. Kana duk mutanen da ke zaune a Najeriya da ƙasashen duniya suna zaune akan doka. So don muka kalli abin da an kai ba daidai ba ne, a shirye muke da ɗaukan mataki kan koma wane ne.
Abubakar Umar.
Shekarun ka nawa?
23.
To ga ka jikinka kusan hannunka da tambo, sannan kuma ƙafarka a kare. Me ya faru?
Eh, akwai wani soja da ya taɓa zuwa ya isko mai ce mun ɗaukan mai baturin mashin, kuma ƙarya ya kai mana. Mun ka je station an ka samu, sai da mun ka biya shi, sai an ka ce to ba mu da shi, ko gaisawa ma mun ka bayi da shi. To bayan nan abokina an shiru ba ga hannuna, na yi na yaba ne, ya ce bai bawa ba. Sai ni ce to ban saki ne, sai ya ban. Sai ga wancan sojan ya zo, da yake muna kusa ga gidan da ya ka haya, muna tsaye, sai ce in sake shi, sai ni ce mai ba ruwan shi, bai san me ya haɗa mu da shi ba, abokina ne kawai, ƙyale ni da shi. Sai ya nuna ai ƙarya ne, a ɗauko mai kokara cikin ɗaki. An ka je an ka ɗauko mai. Hannuna na ga wancan haka na riƙe shi, sai fara bugun hannuwana duk sai da kokarar ta kare. Wannan hannun ma an ka kwance shi. Sai da kokarar ta kare, sai an ka ƙara ɗauko mai wata, sai ci gaba da buguna nan wurin. Bayan kashin ya tsage, sai an ka je an ka ɗinke wurin. Shine wurin ya zama haka. To tun daga wannan lokacin ba ko da ma yi mun gaji ma ko magana ba mu da shi. Abokaina ne ka ban kuɗi in zan sai abinci, sai in sai abinci da magani, ko wani ma ya sawo man ya ban.
To bayan wannan abin ya faru, ko akwai wani yunkuri da kai kila na kaje ga wurin jami'an tsaro ko na ɓangaren su sojojin kuma 'yan sanda ko 'yan sanda?
Abin da yasa na je wurin 'yan sanda, sun ka ce mun sai muna da 20,000 sannan a yi magana zuwa asibiti. To mu ba mu da ita, sai mun ka dawo. To tun wannan lokacin da na ga mun je can na muna haka, sai na ce kawai mu bar shi da Allah, tun da ba abin da za mu iya yi mashi.
Yanzu da kwana nawa da a hawara wannan abu?
Kwana 10 da yawan gawa.
To yanzu ga ya wani kalar ɗauri ne an kai?
Eh?
Wani kalar ɗauri ne an kai, na asibiti ne ko na gida?
A'a, ba na asibiti ba ne, na gida ne.
Ya kaka jin ƙafa yanzu?
Ina dai jin sauƙi gare ta, amma taka ta ne abban yayi.
A hannayen ƙafa?
Hannun wanga yan na ji ya zama lahiya lau, wannan ne ya rage.
Shi gwabcewa ce ko kuma?
Gwabcewa ce.
To yanzu ga ka zo a ita wannan ƙungiya, me kake so su maka?
Ni yana roƙon a neman mahaƙi na.
To Allah ya samu dace.
Na farko sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan yaro ya zo da hannu da ƙafa jina-jina, da ko in ce hannu a gwabce, ƙafa kuma a kare. Ya ce wani jami'in soji ne ya mai wannan aika-aika. A matsayin ku na ƙungiyar da ke shiga tsakanin wasu al'ummomi, ko kuma in ce tsakanin ku da ƙila wata ƙungiya ko wani abu, to wani yunkuri za ku yi, ko in ce ya za a yi ƙoƙarin ganin an shiga an yi tukar hanci?
To na farko abin da an namu, muna zaune matsaloli ka isko mu ba tare da mun sanya an kai su ba. So duk matsalar da ta zo gabanmu, abin da aikin mu dai na farko bincike, mu bincika ya an kai ta faru. Kafin bincike sahihancin shi mutumin da ya zo da matsala, ya kamata mu samu tabbaci ko mu bincika menene sahihancin wannan mutum. Idan mun tambaye bincike sahihancin sa, sai mu bincike ya an kai matsala ta faru.
Mutanen da suke zaune a jihar Zamfara, musamman jami'an tsaro, dama an yi su ne bisa ga wasu dokoki na ƙasa, kuma mu kamu muna tafiya bisa ga dokokin na ƙasa. Sai mu diba mu ga abin gada an kai ya dace daidai da tsarin doka na ƙasa ko bai dace ba. Idan bai dace, me yasa an kai? Matsayinka na jami'an tsaro ka tsallaka mu dokar da ta aje ka, dokar da ka kula da kai. Kana duk mutanen da ke zaune a Najeriya da ƙasashen duniya suna zaune akan doka. So idan muka kalli abin da an kai ba daidai ba ne, a shirye muke da ɗaukan mataki kan koma wane ne. Kuma bisa ga jin daɗin da muka yi a jihar Zamfara, kwanan baya kayan interview mu na wani jami'in tsaro na 'yan sanda da ya halbe wani ya kare mai kafa, mutanen duniya na bibiyan matsalar. Alhamdulillahi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na ga jihar na yanzu a shirye ke da ɗaukan mataki duk inda yaro na ya ba daidai ba, a ɗauki mataki na ladabtar da shi. Kuma wannan mutum yanzu haka yana tsare. Haka su ma wannan ɓangare na jami'an tsaro na soja, su ma na san suna discipline. Za mu bincika, idan mun isko abin nan da an kai ganganci ne, ba bisa ƙa'ida an kai ba, bisa ga doka an kai ba, da izinin Allah za mu nemai mai hakkinsa, kuma za mu tabbatar da sai an yi adalci, an dawo mai da martaba ta. Yanzu gashi dai an kare shi hannu da kafa, gashi nan da ainihin kara ga ƙawahunsa, bai da abinci, bai da kowa, bai da kokobo. Illolin da ke faruwa yau, idan ka isko sanda ta liƙe saman icce, sai kana da sanda za ka jefa wadda kake so ta faɗo, ka ɗauka ka wuce ko ka haɗa da taka. Idan ba ka da sanda, ko ka isko sanda sun liƙe sama, bai za a yi ka jefa wadda ta faɗo. Talauci da kunci da raɗi na rayuwa da rashin hali shi ke damun mutane. Yau ko an cuce ka, in baka da ƙarfi, neman hakkin sai ya zama fitina. Kamar wannan ba Allah yanzu bai da abinci, bai da kuɗi, bai da abun zuwa asibiti kai kai ne, bai da abun hawan mashin ma balle ya je wurin neman hakkin. Yanzu ma daga wajen wani ofishi na 'yan sanda, yara na sun kata daga can wurin aka haɗo shi da shi, aka haɗo su da shi zuwa wannan ofis don a taimake shi. Kana mu da mutane ke zuwa wurin mu, mun sani muna cikin wasu mutane wadda Allah subhanahu wataala ya ce: "Wattaqu minkum wal ummatan yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Yace daga cikin ku a samu wata al'umma wadda take jawo, take horo da abun alheri, take horo da hani da abun ki. Kuma muna cikin wasu mutane da muke ganin Allah subhanahu wataala ya ce: "Kam min fi'atin qalilatin galaba fi'atin kasiratin bi iznillah." Gaskiya ne, da yawa wata jama'a ya kaɗan walakanta ta ganin idon mutane ta rinjaya mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. So mun san da haka, mun yarda haka, mun tsaya nan. Ko mun san Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa man tawakkal illahi fa huwa hasbu." Duk mutumin da ya tsaya ga Allah, Allah ya isa mai. Mun san in Allah da muna nan, ba za mu bari ba, ba za mu yi kwana ba, ba za mu yi angaje ba, za mu ji gajiyawa ba. Duk wani mutumin da ya zo nan kan an ci hakkinsa, in Allah yarda za mu yi tsaye ganin cewa mun tabbatar da hakkinsa ya dawo gare shi. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis suna tuntuɓar mu a ta namba 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga bibiyar mu da mutanen ƙasashe daban-daban suke yi, ko kuma gudunmuwar da mutane suke bamu daban-daban, da kuma shirin kawo ma jihar Zamfara ɗauki da agaji kan duk wanda an ka zalunta. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.